Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Kai, kai ba ka da amfani ko? Kawai kullum dai in ta kawo maka ciya kana ta ci, kana ta zabga mun kashi. Haka kawai ko? Amfani ka duka kenan. Tunda na kawo ka ba, kai, ba alamu za ka, kai, kai shege ne. I, wallahi ka ga yanda take take. Tumbin bai taso ba. Ka gani? Wallahi nan da sati ɗaya zan na baka. Idan baka cike ta ba, kai, ai ka san inda kuke amfani ko? Idan ka zai maka zub da jini, naman ka zan ci. Haka kawai ta kawo maka ciyawa, ka san nawa nike saya?
To jama'a, ni ne naku Alhaji Halidu Abubakar Galaxy daga nan gidan rediyo.
Yawa. Bari ta da volume.
Kar ku manta yau kuma Talata, amma akwai wani labari da nake tafe da shi. Shine mai labari dai da ya zama cewa mun samu labari ko kuma ya kasance cewa babban bako bi ma'ana a cikin duniya Hausa wurin fina-finai wanda muke ce mai Alhaji Ibro ya shigo Ghana da shi da mutanensa. Ne ba mu sani ba, amma
Ibro Najeriya ta Ghana.
Bincike wurin da Ya same shi, labarin shi zai zo ɗaya bayan ɗaya daga nan gidan rediyo wanda ya zama cewa tana kishin addini, tana kishin Al'amuranmu na zangonninmu ko kuma duniya na musulmai.
Ayya Allah. Ka san garinmu.
To jama'a, kar ku manta, ni ne naku Alhaji Halidu Abubakar Galaxy daga nan gidan rediyo Vibe 91.9. So
Kai, a'a, ta daidai. Tun da dai ni ne Ibro Ghana, duk yadda zan yi haɗu da shi, wallahi zan yi. Ai, an sani kuwa.
Ka zo nan Ghana ba. Alkuran Ibro, sai na haɗu da ka. Billahi lazi duk inda kake, wallahi sai na neme ka. Billahi lazi, abinci zan gaisa da kai mu ci abinci. A ta wanka ma in za mu yi ba, wallahi ba ya zama haram ba. Wallahi da mu yi wanka tare. Ibro, wallahi sai na gaisa da kai. Billahi lazi, here I come.
Za mu haɗu. Ibro Nigeria plus Ibro Ghana. Yawa. Is meet. Yawa. Ai, kai, za mu haɗu. Eh. Hey. Ai, ka gani wannan radio kai kana da amfani ai. Allah kai. Yawa. Kai ga
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.